Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Hasken Alkur'ani. Masu sauraro da masu kallon mu, manzon rahama sallallahu alaihi wa sallama haske ne maganin duhu a cikin rayuwarmu. Koyi da shi a nan ake samun tsira, san shi da ƙaunar shi ibada ce ta musamman. Ku biyo mu yau ga wata aya da za ta ƙara maka san manzon Allah sassala, da za ta ƙara bayyana maka irin shiriyar da ya zo da ita, da za ta ƙara bayyana maka yadda manzon Allah sassala yake son ka da alkhairi. Wannan aya ita ce aya ta 157 a cikin Suratul Araf, ayar da take siffanta wasu ɓangarori daga cikin ɓangaren shiriyar da manzon Allah sassala ya zo da shi, da halayensa, da ɗauko maka hoton zuciyarsa ta ƙaunarka da sanka da alkhairi, a baje maka kolin wannan hoton ka gani. Allah ya ƙara ma manzon tsira sallama matsayi da martaba, Allah ya ƙara mana san shi. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Allah subhanahu wa ta'ala yake siffanta bayinsa waɗanda za su dace da rahamarsa. Ya ce su ne waɗanda suke bin tafarkin manzon rahama sallama. Alladhina yattabi'una ar-rasula al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Dama can an ba da labarinsa a cikin littattafan da suka gabata, at-taura da injila. Me ya zo da shi? Me yake ce musu? Me yake umurtansu da shi? Ya'muruhum bil ma'ruf, yana umurtansu da kyakkyawan aiki. Wa yanhahum 'anil munkar, yana ƙoƙarin kautar da su kada su aikata mummunan aiki. Wa yuhillu lahum at-tayyibat, yana halatta musu duk abin da yake daɗaɗan abubuwa ne masu tsarki, masu isar da lafiya a jikin mutum, ba abubuwan da suke cutarwa ba. Wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, duk abin da zai cutar da su yana haramta musu. Giya ce, a'a, harkan caca, a ɓangaren cutarwa na socially, financially, abin da ya shafi tattalin arziki da sauransu. Duka abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya zo da shi abin da zai taimaki al'umma ne. Wa yad'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Duka al'ummomi kafin zuwa manzo Allah sallallahu alaihi suna cikin wani mari da wani ɗauri da dabaibayi da aka yi musu na jahiliya period, da rashin sanin makama da rashin sanin alƙibla. Sai da manzon rahama sallallahu ya zo da haske na shari'a, hasken Qur'ani, sai jama'a gari ya waye musu, suka gane ina ma ya kamata su bi. Falladhina amanu bihi, nan ne to ƙaunar take jama'a, waɗanda suka yi imani da manzon rahama sallallahu, wa azzaruhu, suka ƙarfafe shi, suka ƙarfafi sunnarsa, wa nasaruhu, suka taimake shi, suka taimaki tafarkinsa, wattaba'u nuran ladhi unzila ma'ahu, sannan suka falfala a guje, suka koma suka bi tafarkin da ya zo da shi, hasken da ya zo da shi. Ula'ika humul muflihun. Allahu akbar. Waɗannan su ne wanda suka sha kwana, waɗannan su ne wanda suka dace, waɗannan su ne waɗanda suka dace da mene? Sai ba a faɗa abin da suka dace da shi ba. Me yasa? Saboda duk abin da ƙwaƙwalwa za ta hararo shine dacewa, to shi ake nufi.
Dacewa da kwanciyar hankali, dacewa da farin ciki, dacewa da rahamar Allah, dacewa da ni'imar Allah, dacewa da soyayyar Allah. Duk abin da sunan shi dacewa to ya shiga ciki.